نبينا محمد وعلى آله وأصحابه
ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar 3 ga watan Shawwal, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1445. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, ibada da muka gabatar a cikin watan da ya gabata, watan Ramadan, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Kurakurai da muka gabatar na magana da kuma na aiki, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Malamai suna magana cewa idan watan azumi ya riga da ya wuce, to menene kuma yake zama to ba Ramadan, bayan Ramadan din? Malamai suka ce na daga cikin alamomi da ake gane ayyukan da mutum ya gabatar a cikin watan Ramadan sun zama to karɓaɓɓu, suka ce shine addawamu alaiha, mutum ya zama to ya dawama akan wannan aiki. Shi yasa malamai suka ce watan Ramadan makaranta ce da kowa yake ƙoƙarin ya ga ya karanci karatun da yake cikinta. Wani a cikin watan Ramadan ɗin Allah madaukakin sarki taimake shi, ƙiyamun layli ya zama to ya dawwama akan wannan abun. Wani ya yi ƙoƙari ya sani Ƙur'ani ɗaya biyu, ya alakantu, ya yi mu'amala da Ƙur'ani. Wani dalilin wannan sai ya zama to abun ya ɗore. Wani kyauta ta ɗore, wani ɗin ayyuka na alkhairi daban-daban daban-daban. Shi sa malamai suka ce na daga cikin abin da ake gane ayyukan da mutum ya gabatar a watan Ramadan sun zama to karɓaɓɓu shi ne dawama akan wannan aiki. Za ka samu malamai suna cewa a watan Ramadan mutane sukan zama to kamar mala'iku cikin sifa, ba cikin halitta ba. Menene cikin sifa? Cikin dagiya da naci a wajen abin da yake da alaƙa da bautan Allah. Za ka samu masallaci baƙi sun ma karɓe shi masallacin. Za ka samu waɗanda da su ne masu zama a sahun gaba, wallahi sai dai su koma sahu na biyu ko na uku. Waɗanda suke sahun ƙarshe sai dai su koma waje. Waɗanda suke nesa irin da muke zuwa cikin daga kaɗan nesa kaɗan ƙasa, da muke samu watakila in ma sahun ƙarshe ko haraba, wallahi sai dai mu koma wajen haraba nan muke iya samu. Amma a yanzu kai abu ya kaga ya sauya. Da zaran an ce kai a da sai ka samu sai an yi sallah da abu yake sauyawa kaɗan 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 kaɗan. Amma a yanzu da zaran an ce goman ƙarshen ya zo, wallahi da za ka samu hatta sallan asham da ake yi masallacin zai cika, waɗannan kan rumfan zai cika. Amma sai ka samu a ƙarshen goman ƙarshen da ake dagiya ɗin, manzon Allah yakan ƙaurace wa iyalan shi, yakan ɗaure kwarjallensa, wa yastaykiru ahla, yana tada iyalan shi, ya raya daren. Amma a lokacin mu muke ƙoƙarin ƙaurace masallaci. Ga dai bai ci abin za ka ga ya sauya. Wannan ya tafi baya kan da shi ba kuma zai yi gida ba. Goman da ake da buƙata a raya din, ya sa manzo Allah da ya shiga itikafi wani shekara, ya shiga itikafi a goman farko, mala'ika Jibril ya zo yake ce masa abin da kake nema yana gaba. Manzo Allah ya sake shiga a goma na biyu, ya ce masa abin da kake nema yana gaba. Sannan manzo Allah ya shiga kiyamun, ya shiga itikafi a goman ƙarshe. Mu kuma tun a wannan lokacin wani ya fara hidiman sallah, wani ya fara hidiman kaza, wani kuma dama abin da ya ɗauki addinin ibadar ya ɗauke ta matsayin yayi ne. Malamai suka ce ita kuma ibada ana ɗaukar ta zame maka al'ada ne. Me al'ada? Shi abin ya zame maka jiki, abin ya zama to mutum jiki ya zama al'adar sa ne dama yin wannan abu. Amma abin ya zama to ibada ta ba da zama to yayi. Wani za ka ga an yi da shi goma farko, goma na biyu yana yin ƙoƙari, wani tun a goma na uku ya sauka. Wannan malamai suka ce na daga cikin abin da ake gane ibadar mutum ta zama to karɓaɓɓiya, Yau ka duba malam, tun ranar da aka ce ranar 1 ga watan Shawwal, wallahi za ka ga adadin masallaci yana raguwa. Adadin al'ummar yana baya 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 baya. Wani sa'in mutum zai zo ma kafin ya kama ma ka samu masallaci ya cika. Kafin imam ya shigo masallaci ya cika, ina jama'a suke? Baki ne dama sun koma. Ubangijin watan Ramadan shine ubangijin watan Shawwal, shine dai ubangijin har watan Zulhajji. Ka ce wani ubangijin da ma ake bautawa. Wannan yawanci ya fi shafan yan uwa matasa. Wallahi tun 1 ga watan Shawwal ababa suke fara sauyawa. Wannan kuma ba daidai ba ne. Sai ka samu ba ma zancen na filfili ba, farilla mata ko ba ta zama abin da ta zama. Da za ka samu da zarar an kira sallah watan Ramadan, majalis, mitin mitin point, duk an taho masallaci, a rore an taho masallaci. Malamai sun tattauna dangane da matsayin sallan jami'i ga namiji baligi akili wanda hukuncin shari'a ke hawa kansa. Wasu malaman suka ce sunna ce, wasu suka ce a sunna ce mu'akkada, wasu malaman suka ce a sallan jam'i farilla ne, wajibi ne akan namiji. Suka ce saboda me? Suka ce Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Annan suka ce ba ana nufin arruku ba ne, Allah ya kira sallah ne ɗungurgun da sunan ruku'i. Warka'u ɗin nan bi ma'ana fasallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu sallah. Suka ce dama kuma al'amru yaqtadi wujub, duk inda mutum ya samu shari'a ta yi umarni, Allah ya yi umarni ko manzo Allah ya yi umarni, to suka ce abu sunan shi wajibi ne. Suka ce kuma ga ma hadisin manzon Allah da yake cewa laqad hammamtu, hakika tabbas na himmatu da na yi umarni a tsaye da sallah. Annabi ya ce a shiga sallah, umarni wani mutum, umarci wani mutum ya jagoranci sallah. Annabi ya ce ni kuma sai in tafi cikin waɗansu mutane waɗanda suke riƙe da kiraye wanda an ɗanɗana musu bakin wuta. Annabi ya ce sannan in tafi gidajen waɗanda ba sa sallah, ya ce fa uharriqu alaihim buyutahum bin nar, na ƙona su da su da gidajensu da wuta. Malamai suka ce ai ashe kenan abin da bai zama wajibi ba da manzo Allah bai zai wannan aikin ba, bai zai yi yunkurin wannan aikin ba. Me ya hana annabi wannan aikin? Shine mata da yara kanana wanda sallan jam'in zuwa masallaci bai zama wajibi a kansu ba. Suka ce annabi da ba zai yi wannan yunkurin ɗaukan irin wannan matakin ba akan abin da bai zama to wajibi ba. Suka ce waɗansu malaman da suka ce a sallar jami'i ba ta zama wajibi ba, sunna ce mu'akkada, da waɗanda suka ce sunna ce, suka ce ai ga annabi ya ce wanda ya salla a jami'i yana da daraja da ya samu guda 27, a wata ruwa ya zama guda 25. Wanda bai same ta cikin jami'i ba yana da daraja guda ɗaya. Suka ce ashe kenan an karɓa, tunda an ce yana da ɗayan, ashe wanda ya ma an karɓa ne kenan. Sannan abu na biyu shine azumin watan da ake ce masa sittu Shawwal, Bahaushe yake ce masa sitta Shawwal, sittu Shawwal ne ba sitta Shawwal ba yadda yawanci ake faɗa. Amma Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito hadisin, annabi yake cewa man sama Ramadan, duk wanda ya azumci wata Ramadan, summa atba sittan min Shawwal kana ka siyami dahr. Wanda ya azumci wata Ramadan ya biyar da guda shida a watan Shawwal, sai annabi ce kamar azumin shekara guda ne. Malamai suka ce kaga duk aikin da mutum idan an ce guda ɗaya ana bashi lada 10, ana masa ninki 10. Kaga idan ka ce 10 10 sau 30 zai baka 300. Waɗannan guda shidan da kai, idan ce 10 10 sau shida, kaga 60 kenan. Kaga mutum ya tashi da azumin me? Azumin shekara guda. Amma mazhaban Malikiya suna karhantar da haka. Imamu Malik ne kadai ma yake karhantarwa da waɗanda suke tare da shi akan wannan fahimta din.
Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin Malikiya da kuma Imamu Malik. Wani sa'in karan kansu malaman da suke tafiya akan mazhaban Malikiya suna iya saba wa Maliku cikin fahimta, domin yawanci ijtihadi ne. Wani sa'in a ijtihadin ai daidai, wani sa'in kuma a ijtihadin ya zama to me an kuskure. Imamu na Malik ya ce a azumin da ake ce ma sittu Shawwal makruhi ne. Yace saboda me? Yace yusadifu al jahil, jahili zai iya ɗauka cewa duka Ramadana ne, zai iya alakantar da su, ya ɗauka cewa su ma waɗannan shidan a cikin watan azumi suke. Malamai suka ce a'a, wannan ijtihadi ne da yake ya ci karo da hadisin da yake sahihi. Suka ce daman kuma kowane ne ijtihadi a duniyar nan yayi ijtihadi yayi daidai tun daga da har yau yana da lada guda biyu, ladan ijtihadi da kuma ladan daidai. Wanda ya ijtihadi yayi kuskure yana da ladan ijtihadin da yayi, lada guda ɗaya. Dan haka malamai suka ce abin da yake sunna shine zaka samu ma wani ba zai ce ba a irin wannan ba, zai kawo ne ya faɗi waɗansu kalmomi na kushewa, ya kukkushe, ya ce waɗannan hadisan Imam Malik bai karɓe aiki da su ba, kuma yanzu wanda zai aiki da wannan hadisin ya fi su Imam Malik fahimtar waɗannan hadisan ne. Wallahi wani sa'in hatta su Imamu na Maliki suna iya yin fatawa ba su san hadisi, hadisin bai je musu ba, daga baya kuma akai musu hadisin kuma su warware waɗannan fatawoyin. Don haka azumin da ake ce masa sittu Shawwal ga dai falalarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cin hadisin da Imam Muslim ya rawaito hadisin. Sannan kuma kula da tarbiyya lokacin irin bikukuwa na sallah, tarbiyyar ɗaya da mata da kuma yara. Wani malami yake cewa baya gane hankalin mace da tarbiyyar mace duk karatunta, ya ce sai lokacin hidima ya zo. Lokacin hidimar na biki ne, hidimar na sallah ne, ya ce kaga an kare hidimar lami lafiya ba tare da ta yi asarar tarbiyya ba, ba ta yi asarar barin addini ba. Yace kaga ta kare lafiya ce, to a nan ne yake iya bata meri ko meri. Yace amma yawanci da waya daga cikin mata sai ka samu ana karatu, da zarar hidima na sallah, hidima na biki, za ta iya aje komi, ta iya aje tarbiyyar ta ake karatu. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana dukkanin ibadu da muka yi a cikin watan Ramadan. Kurakurai da muka gabatar kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Abinda na faɗi daidai, Allah madaukakin sarki ya samu tare a cikin lada. Imam ya iso. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.